Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.
Sai bayan la'asar su Ni'ima suka isa gida, sai me suna isa ƙofar gidansu suka ga taron cincirindon jama'a. Gaban Ni'ima ya yanke ya faɗi, hankalinsu gaba ɗaya ya tashi. Da sauri suka isa wurin. Abin da suke gudu shi ne ya faru, domin ummansu suka tarar ƙofar gidan Malam Liman da sauran 'yan unguwa sun rirriƙe ta ana ta faman ƙoƙarin mayar da ita cikin gidan, amma sam ta ƙi ta koma. Shi kuwa baba yana gefe yana ta faman kuka saboda takaici, domin shi ma yayi yayi ta koma ta ƙi. Su Ni'ima na zuwa sai suka gaida mutanen da ke gurin, kana suka kama hannunta suka ja ta zuwa gida. Ai kuwa abin mamaki, ko ɗaya ba ta yi musu gardama ba, sai ta juya ta bi su. Duk jama'ar da ke gurin suka cika da mamaki. Shi kuwa baba sai kawai ya juya ya bi su. Shi kuma Usman ya bar wa Ni'ima umman tasu. Ya juyo yana godiya ga mutanen unguwa da suka taimaka suka riƙe ta, don in ba da ban su ba, da ba a san inda ta nufa ba. Bayan sun zauna ne cikin kuka Ni'ima ke tambaya, "Baba, wai yaya aka yi ne haka ta faru?" Shi ma da yake cikin kukan yake, don haka cikin shashshekar kukar yake faɗin, "Wallahi kawai muna zaune sai kawai na ga ta miƙe. Na gama abinci na gyara ko'ina, dama tun jiya take faman faɗin ita ɗan uwanta take son gani. Na dinga hillatar ta da nuna mata cewar ai za ku zo tare da shi, kun tafi ku ɗauko shi. To inda Allah ya taimake ni kenan na samu har ta yi bacci. Da safe ma haka na yi ta fama, shi ne har azahar. To fa azahar na yi ta fice da sauri wai za ta tafi. Na yi iya ƙoƙarina na dawo da ita amma abin ya faskara. Sai na yi sauri na je na faɗa wa Malam Liman. Shi ne ya taho da sauran mutane aka riƙe ta. Har kuka zo kuka same mu a nan. Kuma kowa ya yi iya ƙoƙarinsa kan ta koma gida amma fafur ta ƙi sai da ta gan ku." Ni'ima ma ta share hawaye da majinar da suka ɓata mata fuska, kana ta kalli mahaifiyarta cike da tausayi da kuma tunano irin yadda Janar ɗin ya yi musu. Amma ita gashi ba ta da zance sai nasa. Wasu hawayen suka sake kwaranyowa bisa kumatunta. Ta sanya hankici ta share. A daidai wannan lokacin ne Usman ya shigo, fuskarsa cike da alamun tashin hankali da nadama. Ya samu guri ya zauna yana faɗin, "Ni'ima, kin ga abin da nake gudu ko? Sai da ya faru. Allah ma ya taƙaita ba cikin dare ba ne, ai da sai ta shiga wani guri, tunda babu mataimaka. Allah dai ya ƙara rufa mana asiri. Dan ma Allah ya ba mu maƙota na gari, da abin da za mu tarar sai Allah. Ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka musu da alkhairi." Ni'ima ta amshe da cewa, "Ai ni ma abin da na ce kenan, yanzu baba ke bani labarin yadda suka yi, shi ne takaici ya ƙara turnuƙe ni. Ka duba ka ga irin abin da mutumin nan ya yi mana, shi ko kaɗan bai damu da ita ba ma. Ya ma share rayuwarmu duka ya zuba a kwandon shara, amma ita kullum cikin zancenta baya wuce nasa. Na rasa yadda za a yi a raba ta da zancen mutumin nan, ko ma samu mu zauna lafiya." To, yaya za a yi Ni'ima? Ai ba komai, kowa yi nagari don kansa. Mu dai idan muka bar wa Allah komai, ai sakamakon yana nan tafe da yardar Ubangiji. Da kansa zai dawo ya yi nadama tunda shi ma ba yin kansa ba ne. Mu dai fatanmu Allah ya bai wa mahaifiyarmu lafiya kawai. Hanyar Allah ai yawa gare ta. Shiru ya ɗan gifta a ɗakin na wajen tsawon mintuna 10. Kowa ka kalla a cikinsa akwai abin da ke damun zuciyarsa. Sai can Usman ya yi ƙarfin hali ya numfasa sannan ya ce, "Ni'ima, ya kamata mu san abin yi. Muna zaune kawai lokaci na ƙurewa. Gara mu yi abin da za mu yi tun dare bai yi ba." Ta amsa da to yaya, ai ga kayan nan kusa da kai, buɗe ka fasalta duk abin da ka ga ya dace sai a yi. Ya janyo jakar da ke ƙunshe da ‘yan kayansu da suka dawo da ita, ya zazzage duk abin da ke ciki. Ba wani komai ba ne illa ‘yan kayansu na sakawa sai kuma kayan shayi da Ni'ima ta kwaso wa ummansu. Ya sanya hannu ya buɗe zip ɗin jakar ya zaro kuɗin da ke ciki. 5,000 ɗin da Miwa ya ba su sai kuma 6,000 da Janar ya ba su wanda ya zama saura 3,000 domin sun biya kuɗin motar dawowa 3,000. Don haka gaba ɗaya kuɗin ya zama saura 8,000. Ya ware 3,000 ya ba wa baba ya ce masa, "Ka je ka samu Malam Liman ka kai masa wannan kuɗin da muka ranta ne muka yi tafiya.
Ka ce masa mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ya karɓa ya nufi cikin gidan don bin umarnin Yaya Usman. Ni'ima, kin ga abin da ya rage mana, 5,000, lallai Miwa ya taimaka mana. Da tuni 500 ce kaɗai za ta rage mana. Allah ya yi mana gyaɗar dogo. Da ya za mu yi mu samu kuɗin maganin Umma, ga ciwo sai ƙara gaba yake yi. Yanzu kawai abin da za ka yi, ka ɗauki kamar 3,000 ka je gurin maganin ka ji yadda za a yi, mu kuma ka ba mana 2,000 a gida a sayi ɗan kayan abinci da za mu samu mu ci. Zuwa wani lokaci kuma mu ga yadda Allah zai yi da mu. Cikin murmushin yaƙe ya amsa, lallai kam Ni'ima, kamar kin shiga zuciyata kin gani. Ni ma dama haka na fasalta nake shirin faɗa miki. To bari na tashi na je gurin maganin don kar dare ya yi. Ke kuma sai ki yi ƙoƙarin tanadar mana abin da za mu ci. Ita kuwa Umma ki ɗumama mata ruwan zafi sai ki haɗa mata shayi ki ba ta ta sha. Sai na dawo. A dawo lafiya, Allah ya sa a dace. Fitarsa ke da wuya Ni'ima ta tashi domin gyaran gida da kuma tanadin abin da za su ci. Sai da ta fara gyare-gyaren ɗakin da suke kwana da ummarta, sannan ta nufi ɗakin su Usman, nan ma ta gyara musu, sai kuma ta tattara kwanukan ta nufi tsakar gida don yin wanke-wanke da shara. Baba ne ya shigo da sallamarsa ta ce, yauwa babana, dama ina jiran ka ka siyo mana garin tuwo, na zo na tuƙa mana da kuma kayan miya. To, kawo kuɗin, kin ga yanzu yamma ta yi, masu kayan miyar sun kusan tashi. Da sauri ta shiga ɗakin domin ɗauko kuɗin, 500 ta miƙa masa tana faɗin, ka sayo mana gari kwano ɗaya, ka yi cefane na ₦10, manja ma na 10, bedan na 5, daddawa ma ta 5, sai kuma abin kaɗi na 10. Ka ji, ka yi sauri fa don Allah. Tunda akwai itace kafin ka dawo na ɗora ruwan tuwon don na yi sauri. Tuni har ya kai bakin ƙofa yana faɗin, to sai na dawo. Bai fi minti 5 da fita ba sai gashi ya dawo hannunsa ɗauke da kwanukan abinci. Ta kalle shi fuskar ta cike da alamun tambaya. Ya kuma ka dawo babana? Dare fa ya yi wallahi, kuma ka sani sarai yunwa muke ji. Me ka dawo ka yi? Ya dira kayan a ƙofar ɗakin ya ce, ina fita Malam Liman ya gani sai ya tura ni gidansa ya ce na je na ɗauko abinci na kawo. Ni kuma na ga tun da dama cefane zan yi na abincin kuma ga abinci ya samu, shi ya sa kawai sai na je na ɗauko na kawo saboda mu huta da kashe kuɗin. Kin ga gobe ma yi amfani da kuɗin. Da murna Ni'ima ta amsa, ka yi gaskiya babana, wallahi mun gode. Malam Liman dai baya gajiya da wahala da mu. Allah dai ya saka da alkhairi, in wani ya ƙi ka da wuni, wani to da kwana zai so ka. To tafi ɗaki ka kai abincin da kuɗin ka ajiye. Ka ga wannan ruwan da na ɗaura sai na bar wa Umma a matsayin ruwan shayi kenan. Allah dai ya ƙara rufa mana asiri.
Shi ko Usman da ya fita daga gidan sai ya tare ɗan mashin ya hau, bai zame ko ina ba sai Ɗan Fodiyo Islamic Health Center, domin dama nan suka kai umman tasu ake yi mata ruƙiyya. To kuɗin maganin da aka rubuta mata ne babu, shi ne ya sanya ba a siya ba. Ya tarar da shagon da ake sayar da maganin cike da mutane, don haka ya samu guri ya zauna yana jiran mutanen su gama. Bayan 'yan mintuna gurin ya yi sauƙin jama'a, don haka ya shiga suka gaisa da mai shagon. Kana ya miƙa masa takardar maganin. Bayan ɗan nazari da mutumin ya yi sai ya ɗago ya ce wa Usman, Malam, kuɗin maganinku 15,000. Usman ya amsa masa da cewa, eh, ai na san kuɗin maganin, amma muna so a ɗan duba mana masu muhimmanci daga ciki sai a ba mu, don yanzu na zo da wasu kuɗin ne kafin Allah ya hore sai a zo a siyi sauran. To shi kenan, bari a baka na daidai kuɗinka, Allah ya ƙara lafiya. Bayan ya karɓo maganin tare da bayanan yadda za a yi da kowanne, sai ya sake tarar ɗan babur ya dawo da shi har gida. A zaune ya sami su Ni'ima tana ba wa Umma shayi da cokali, a hankali tana sha. Tana ɗan haɗa mata biredin kaɗan tana ɗan ci, har ta kusa shanye shayin. Ya yi sallama ya samu guri ya zauna, gaba ɗaya suka yi masa barka da zuwa. Ya amsa, ya ce da Ni'ima, yaya na ganki a zaune kuma ban ga alamar an ɗaura girki ba a gidan? Me za a ci ne? Kin san fa mun kwaso yunwar hanya. Ta yi murmushi, kwantar da hankalinka yaya, mun samu abinci daga gidan Malam Liman. Kuma mai yawa ne, don zai ishe mu mu yi har da ɗumame, shi ya sa muka fasa yin girkin. Kai amma dai mun gode wa Allah.
Muna samun taimako daga jama'ar Annabi, Allah ya biya su da aljanna maɗaukakiya. Bayan ta amsa da amin dai yaya. Haka nan ba kwanan ma wallahi su ne suka yi ta ba mu abinci har kuka dawo. Kuma da safe Malam Liman sai ya shigo ya ga yadda muka kwana. Ni'ima ta kammala ba wa ummansu shayi sannan ta kwantar da ita ta rufe ta da zanin lulluɓarta. Ta janyo musu tuwon suka zauna don su ma su ci nasu. Bayan sun kammala ne Usman ya janyo ledar maganin ya nuna wa Ni'ima duk yadda za ta yi da su. Ai kuwa ba ɓata lokaci ta ci gaba da yi mata amfani da su. Ta ba ta na sha ta sha sannan ta shafe mata jikinta da na shafawa. Sai kuma na turare shi ne ta ƙi yadda sai da ƙyar su Usman suka riƙe ta aka yi mata. Ai kuwa ba a daɗe da gamawa ba bacci ya ɗauke ta. Nan suka yi hamdala ga Ubangiji su ma suka sauke faralin isha'i sannan suka nemi makwancinsu. Ita kuwa Ni'ima sai da ta karanta wa ummanta addu'o'in da ta saba yi mata duk dare sannan ta kwanta. Abinka da wacce gajiya ta tarar mata, ai kuwa sai bacci ya ɗauke ta cikin sauri. Cikin dare ta farka ta kalli ummanta wacce take ta faman bacci har da munshari, da alama maganin nan zai yi mata aiki. Domin ba ta iya ɗorewa tana bacci sai ta farka wajen sau uku a rana. Ta tunano yadda rayuwarsu ke kasancewa a halin yanzu da kuma tasowarsu a da. Hawaye masu zafi suka kwaranyo bisa fuskarta. Ta tashi ta yi alwala, ta dawo ɗaki domin yin nafila da roƙon Ubangiji neman sauƙi kan halin da suke ciki da kuma nemar wa mahaifiyarsu sauƙi mai ɗorewa. Ta mayar da kallonta ga mahaifiyarta, tausayinta ya mamaye zuciyarta. Tunanin yadda makomarsu za ta kasance ya dame ta. Su dai yanzu suna rayuwa ne kawai wacce ba su ma san ya za su fassara ta ba. Ɗan ilimin nan na zamani ma da na Arabiya duk sun gagara, domin ita ma Islamiyyar da an fara zuwa a ce kuɗin wata ko siyan littafi, to ballantana kuma ta boko wacce tsarabarta ta fi kowacce yawa. To su kuwa suna neman abin da za su ci ma da na yi wa mahaifiyarsu magani, yaushe za su iya tsarabar makarantar? Ga shi ba su da mataimaki sai Allah, ga Usman ya gama sakandare yana ta neman aiki ko da na leburanci ne wanda zai taimaka wa gida, amma abu ya faskara. Wasu hawaye suka sake kwararowa bisa kuntunta. Ba ta san lokacin da ta tafi zuwa sujjada ga Ubangijinta ba. Tana kuka tana gaya wa Allah buƙatunta, tana neman agajinsa da ya cire su daga wannan ƙuncin rayuwa da suke ciki.
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.